بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. أفما نحن بميتين. Man kar a manta, muna cikin kan tattaunawa da 'yan aljanna suke yi a junansu. Ɗaya daga cikinsu yake cewa 'yan uwan tattaunawar tasa, yana da wani aboki kuwa a duniya, wanda wannan abokin a duniya yake ta ce mun, yanzu kai ne kake gaskata za a tashi alkiyama, kana cikin masu gaskata cewa za a tashi alkiyama, yanzu kana da cikin masu gaskata cewa in an mutu an zama turbaya, an zama kashi, za a tashi mutane, kai kana ciki. Wato yana ta so ya burma shi kenan, shi bai imani da duk waɗannan abubuwan ba. Sai abokin yake cewa, Allah ya kiyaye ni ban bi shi ba. Domin da suka gama tattaunawa ya ba su labari, sai ya ce, ku zo ma mu je mu gan shi mana, a ina yake a cikin wuta. Sai ya je ya leƙa, ko suka leƙa tare dai, amma dai shi ya leƙa ba tare da su ba, ko kuma sun leƙa su ba su yi magana ba. Da ya leƙa sai yake magana da shi, sai ce, wallahi ka kusa ka halakar da ni, saura kaɗan da na bi ka da ina inda kake, ba dan ni'imar Ubangiji na ba da na zama cikin inda kake, an ta sake ta cikin wannan wutar. To da ya gama wannan maganar sai ya juyo wajen 'yan uwansa 'yan aljanna, kuma sun bar can wajen 'yan wutar. Afama nahanu bi mayyitin, wannan istifhami ne ta kariri. Kai ku yanzu mu ba za mu mutu ba ko? Suke magana a tsakaninsu, suna jin galla da daɗi na abin da suke ciki, sai suke cewa, yanzu fa mutuwa ɗin nan fa mun gama da mutuwa fa kenan ko? Afa ma nahanu bi mayyitin, yanzu mu ba za mu mutu ba, shikenan mutuwa ta ƙare, mun ƙare da ita. Suna tattauna a tsakaninsu. Mu je gaba.
إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين.
Ba za mu mutu ba sai mautatana al'ula, mutuwar ta mu ta farko da muka yi. Istisna'i wannan munqadi ne, ai lakin almautatun al'ula, sai dai mutuwar mu ta farko ita ta riga an yi ta, mun sha ta, amma ba za mu ƙara shan wata ba. Shikenan daga wannan mun gama da mutuwa. Kuma wa ma nahnu bi mu'azzabin, yanzu mu shikenan azaba ruguguntan nan da abin da ake faɗa, tunda mun tsallako mun shigo nan cikin aljanna, shikenan mu wala mana azaba, ba wata azaba a gaban mu. Kamar yana faɗar haka, kamar yana cewa yanzu shikenan ni'imomin nan biyu sun haɗu a gare mu. Na farko mun tsallake wa azaba, na biyu mun shigo nan kenan ba za mu sake mutuwa ba. Wannan ni'imomi guda biyu ne. Kamar yana cewa shikenan yanzu la fana, ba za mu ƙare ba, wala azaba wala alama, ba azaba ba ƙarewa, kuma gashi nan ba mutuwa. Duk waɗannan ka san abin da yake sa ni'ima ko mun ni'ima ta zama ta tauyu, zaton za ta ƙare ma ba ta ƙare ɗin ba. Zato na ni'ima za ta ƙare, to tun sannan sai ita ni'imar jin daɗin ta ya kusa ƙare maka. Ne wani buhutari ba yana cewa wa man sarrahu Allah ya rama ya su'uhu, wanda duk yake son, yake so ya faranta masa, ya ga cewa bai ga abin da zai dame shi ba, to fala yastakhi shay'an ya khafu zawala. An gane? Wa man sarrahu Allah yara ma yasu'uhu, wanda yake son ya zama kai ya ga abin da zai bata masa rai, to fala yastakhir shay'an, kada ya sake ya riƙe abin da ya khafu zawala, da yake zaton zai gushe, ko ya khafu faqadahu, yana zaton zai rabu da shi, to kakka riƙi wannan. In kana so kan ranka ya ɓaci, kada ka shiga ni'imar da ka san ba za ta dawo ba, to ranka zai ɓaci. Kun gane misalin wannan? Da saura. To mutum ne yake da 'yan naira miliyan 1nsa, ita ce jarinsa. Haka kawai kuma sai ya ga wani ya je ya siyo Wata mota ko wani babur 500,000 ko 600, shi ma sai ya ɗauka ya je su. A da ragowa. To ai wannan kuɗin ba sa'a ba, sai ya daga baya sai ya zo da mashin ɗin abin da zai ci da gyara da abu. In ba sa'a ba sai kaga ya dawo yana tafiya a ƙasa a gaba, sai ya je ya sai da babur ɗin. To wa man sarrahu Allah ya rama ya suhu, to fala yattakhidh shay'an yukhafu zawala. Abin da ka san baka kai ba kakka yi, shine kawai. Idan baka kai abu ba, kakka kallafa wa kanka yi, domin za ka zo ka ɗan fara taɓawa ko ba za ka iya ba. To sai ka dawo yaya kenan? Sai ka dawo gidan jiya, kuma ka fara ɗanawa. Da da ƙafa kake tafiya, kai wajen minti 40 ba ka je waje ba, fi ka je kuma kai abin ya ƙi rukuwa, kuma ka dawo sai ka koma da ƙafa. Ai kaga sai ka ji ba daɗi, gara tun farko ma yadda kake da. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ji tausayin mutum uku. A ji tausayin mutum uku. Aziza qaumin zalla, wa ganiya qaumin iftakara, wa alimin bainal juhali. Ku ji tausayin mutum uku. Aziza qaumin zalla, wanda da can yallaɓai ne, in ya taho ya doso waje kan yanzu an fara kakkaucewa. Zalla da ya samu sauka daga kan karaga, kuma ba shi ba ne, kuma ba kowa ba ne yanzu. To kar ku ringa cewa yallaɓai, wannan kasan ta cizgadawa ce, saboda in ya zo sai ka bankaɗe shi maku koya bana, kuma ka ce yallaɓai, kaga aiwa. To ku ji tausayin wanda yake babba da kuma girman ya gushe, kar ya zama cewa wannan ya zama wani abun farautar da za ku wulaƙanta shi. Wa gani ya ƙaumin iftakara, ko kuma mai wadata da ya zama talaka, shi ma abin tausayi ne, saboda duk sun ɗana, ko gane ba shine sun ɗana kuma babu abin. To wannan duk abin tausayi ne. Sai kuma na uku shine malami a cikin jahilai, abin tausayi ne. To ai shi yana ta ƙoƙari ya gaya musu inda ya dosa daban, abin da suke abu da ba sa kallon hujja, hujjar ba su santa ba, san ma inda ya dosa ba, sai dai haƙuri. Mai ɗan haske haske shi ne yake ɗan leƙa ya ce oh oh eh to na gane, shi ma ɗin ba gane waye ba. To da haka yake cewa wa ma nahnu mu'azzabin, yanzu mu ba za a yi mana azaba ba. Duk wannan tambayoyin da suke yi ba tambayoyin gaske ba ne. Su wannan 'yan aljannan ba su ce yanzu ba za mu mutu ba, yanzu ba za mu fita daga aljannan ba, yanzu shi kenan mu ba za a sake mana azaba ba. Ba tambayoyi ba ne wannan? To ai wannan tambayoyin sun san amsar su tun a duniya. Tun a duniya an ce cewa ba za a muku azaba ba. Wanda duk ya shiga aljanna ya gama ganin azaba, azaba ta ƙare tun Alƙur'ani an faɗa. La yazuquna illa al-maut, la yazuquna illa al-maut al-ula wa ma a ba mahanu ba azu ba. La yazuquna mauta illa al-mauta al-ula wa waqahum azab al-jahim, wa waqahum azabar jahim. Sun shiga aljanna, to shikenan an tsare su daga barin azabar jahim, sun gama da ita kenan. Alqur'ani ba an faɗa, sun sani, sun san cewa an ce wa ma hum bi mukhrajina, duk dan aljanna in ya shiga ba zai fita ba, ba magana kai laifi bare ka fita. Sun san wannan, sun san ba za su fita ba. Kaga sun san ni'ima ba za ta yanke ba, sannan sun san ba za su mutu ba kuma. La yazuquna fiha al-mauta. Allah ya ce in aljanna ba za su taɓa ɗanɗana mutuwa ba. To da Allah wannan amsa ba sun santa ba? Kuma ma dan ma ita mutuwa a nuna musu ma ita ta ƙare, lamarinta ya ƙare. Duk bayan sun shiga aljanna, manzon Allah sallallahu alaihi cikin hadisin Bukhari da Muslim yake cewa za a kawo mutuwar a tsaya ta tsakanin wuta da aljanna a siffar rago, a kira a ce yan wuta kun gane wannan mecece? Su ce eh, mutuwa ce, mun gane ta. Yan aljanna fa kun gane wannan me? Kowa yana kallanta, su ce eh, mutuwa ce, mun gane ta. Sai a yanka ta.
Shikenan a ce to ku ƴan wuta khuludun bila mauti, kusan duk azabar da za ku shiga mutuwa ba ta ɗauke ku, ga mutuwa an ɗauke an yanka ta. Ku ƴan aljanna khuludun bila mauti, a zauna lafiya ba mutuwa, ta ƙare, an gama da ita. Sai ya zama ɗan wuta babu bakin cikin da za su yi irin tara nan, domin suna fatan na ga ya maliku li yaqdi alaina rabbuk, wata rana Allah ya kashe mu azaba a daina ta. Qala innakum makisun, ba za ku mutu ba, ga mutuwa ma an yanka ta. Yan aljanna ko babu ran da za su yi farin ciki mai dorewa irin wannan, dan duk wannan tambayoyin sun kare, ba mutuwa, mutuwa an yanka ta, zauna yaushe ba lokaci. To da kaga ai wannan amsa a alqur'ani duk sun santa. To me yasa suke wannan maganganun tunda sun santa? Maganganu ne kawai da tattauna na jin daɗi. Yanzu kamar kai ne yanzu kai ka gina gidanka tun daga kan ɗan ba, ka kai ka gyara ka shirya shi, kai oda, ka gama duk yadda kake, sai ka shigo ka ce, "Ah, yanzu wannan gidana ne?" To wannan tambayar mai amfanin ta? Ba ka san gidanka ba ne, kai ka gina shi ba. Jin daɗi ake da wannan maganar in baka gane ba. In ka samu abokin ka cikin zuwan fa gidana ne, to so kake a ce maka eh. Ai gane ba tambaya ce da ba ta buƙatar ansa, tambaya ce ta tattaunawa jin daɗi. To su ma ƴan aljanna suke cewa yanzu ba za mu mutu ba ko? Yanzu fa wannan azabar mun wuce ta, ba za a azabta ba, yanzu ba za mu fita daga aljanna ba ko? Kowa na jin daɗi. Ita kanta akwai magana da ita magana ita kanta jin daɗi ce ga aljanna. Ita wannan magana ta tattauna ta jin daɗi ce. Me yasa? Saboda duk abin da suke faɗa guda uku sun san su. Azabar sun santa a duniya, ko baka san ta lahira ba, mumini ya san azabar duniya yadda take, ya ɗanɗana wahala ya ji. To da haka, saboda haka suka ce to shikenan yanzu wa ma nahnu bi mu'azzabin, yanzu mu shikenan ba za a yi mana azaba ba, kuma ba za mu mutu ba.
إن هذا لهو الفوز العظيم.
Allahu akbar. Inna hadha la huwa al-fawz azim. Wannan maganar mafiya yawan malaman tafsiri sun tafi akan cewa cikon maganar su ce da suka ba wa kansu ansa cewa eh gaskiya ne, ba fa mutuwa, ba fita daga aljannan nan, kuma ba azaba. Sai suka ce inna hadha, haƙiƙa wannan irin ni'ima tun ta farko ka ɗauko daga kishingida cikin aljanna da ciye-ciye da shaye-shaye da abubuwa duka ɗin nan, haza ɗin isharar da take kenan, wannan lahuwal fawzul azim, wallahi shine rabo wanda yake al'azim mai girma. Lalle Allah ya ba mutum kuɗi a duniya mai yawan gaske, rabo ne, amma ba azimu, fawzu ne ba azimu ba. Allah ya baka iyaye da mataye da ƴaƴaye duka, kana jin ka ji daɗin su a rayuwa, rabo ne wannan, fawzu ne, amma ba azimu ba. Allah ya baka ɗaukaka da mulki, ya zama kai kake cewa a yi sannan a yi, wannan rabo ne Allah ya yanka ya baka, amma ba mai girma ba. Ina ne rabo mai girma? Hada la huwa al azim, aka kawo lamirul fasali dan yi takhasis, shine in dai wani rabo yake nema azimu to shine wannan, babu wani rabo azimi ba shi ba. Rabo azimi shine ka zama ka wuce gaban Allah lafiya lau, ya ce zauna lafiya. Ba wani rabo mai girma da ya wuce wannan, ka tsere wa fushin Allah, ka shiga cikin ni'imarsa. A'a, inna hadha la huwal fawzul azim. Me faru? To da suka faɗi haka, sai Allah kuma ya faɗi wata magana a gaba.
لمثل هذا فليعمل العاملون.
Yace limisli hadha falyamalul amiluna, ai falyamalul amiluna limisli hadha, haka tartibin zancen yake, amma a alqur'ani ba haka ya zo ba. Falyamalul amiluna, ina ma'aikata, ma'aikata ku yi aiki dan wannan. To idan da ca aka yi falyamalul amiluna limisli haza, to fassararsa shine ma'aikata ku yi aiki dan kwatankwacin irin wannan rabon ku same shi. To amma ba haka qur'ani ba haka ya zo shi ba, ca aka yi limisli haza din sannan falyamalul amiluna. To kai ka san tunda aka juye zance ga kuma tartibinsa, akwai abin da aka rufa wajen juya zancen. Ma'ana limisli haza, ga irin wannan kadai, dan takasisi ne, taqdimi da ta'khirin a nan takasisi ya bayar, dan irin wannan kadai ya kamata ba su aiki su yi aiki. Wato duk abin da za ka yi aiki ka wahala Wata shahada ce tun da ka taso kake karatu neman shahada ka zama profesa. To duk wannan da ka tsaye, amma bai kai wannan ba. Limisili hada, ga irin wannan kadai ya kamata ka irin wannan wahalar, ka wahalar da kanka. Ko kuwa a'a, aiki kake nema, tun da ka taso kake neman aiki baka samu ba har yanzu. To wannan dai rayuwa ce, amma kakka wahalar da kanka a nan. Limisili hada, tsaya kai aiki dan wannan. Kai ta tsayuwar dare, amma kawai neman fatahi kake kasuwa ta buɗe. A'a, limisili hada, nemi irin wannan. In dai mai nema ne, to irin wannan shi ya kamata ya nema. Wani abu ya biyo baya bayan ka samu tabbacin wannan. Limisili hada falyamal amiluna. To kaga wannan ya nuna dan takhasisi da kuma isaratul himma, a motsa himmar masu himma, cewa ina mai yin wani aiki wanda zai amfane shi, ka ce gani me kake yi kaza, kowa da kake faɗi, to a ce aje wannan, yi aiki li misli hada, zo ka yi aiki dan wannan kawai. Fakat wannan shine abin da za ka yi aiki da shi ya baka gudunmuwar da duk abin da ka bata lokacin ka kai ba za ta baka ba. Fali amalil amiluna. To wannan magana wace ce? Magana Allah ce. Allah yana jin ɗan aljanna na tattaunawa da suke yi, da godiya da suke yi, da cewa yanzu ba za a mutu ba, da ni'ima da duk da suka gama, sai Allah ya ce to duk fa mai aiki ya aiki dan wannan, wanda zai wahala ka wahala dan wannan, ba wahala banza kai ba.
أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟
Istifhami baya kan babinsa. Azalika khairun nuzulan am shajaratu zaqum? Allah ne yake tambaya, amma kai ka san tambaya ta Allah ba mai neman amsa ba ce ba. Tambaya ce da ake neman kai ikirarin ka ake so da kanka. Duk tambayar da kaji Allah ya je huwa bayi, to ita wannan tambayar ba ta da amsa sai guda ɗaya. Ba za a ce wannan ya can ko wani abu, wannan ya can ko wani abu ba. A'a, amsar ta ɗaya ce kuma a bayyana take, kuma dole ita za a amsa da ita. Kamar nan ɗin kenan. Sai ce a zalika khairun nuzulan, yanzu wannan jin daɗin ni'ima da tserewa azabar wuta da rabo babban rabo, alfawzul azimu, khairun nuzulan, shi ya fi alheri a matsayin somin tabin na garan baƙi da zan wa 'yan aljanna, am shajaratu zaqum, ko kuwa waɗanda za su ci shajaratu zaqum, ita ce bishiya ta zaqum, bishiyar da ga ɗaci, ga wari, ga ɗoyi, ga rashin kyan gani a ido, ga ƙaya a suka. A baka wannan ka ci, ko kuma wancan khair zalika ɗin ya koma wa kishingida a gadon aljanna, shan marmaro na ruwan giyar aljanna, cin fawakihu, zama da 'yan matanka masu ɗeba kewa, sannan da kusanci da Ubangiji. Wannan shi ya fi, ko kuwa ka ci shajaratu zaƙum shi ya fi maka wuta iccen cikin gidan wuta? Muƙarana ne Allah yake yi, ba na amsa. Shi zan ce amsa ɗaya ne, ba wanda zai ce wancan ne yafi, ba wanda zai ce wancan ne yafi. To kuma kaji da Allah ya ce zalika ɗin nan, wato ishara ce zuwa ni'imomin da aka lissafa na 'yan aljanna, aka lissafa musu gaba ɗaya. To wannan duk ni'imar da kuka ji da wannan aka kishin gidar da fara ɗan shan ruwa da za a kawo maka, da ya lahu alaihim bi ka'asin min ma'in, duk wannan gaba ɗaya nuzulan sunansa. Idan kai bako ka kawo masa yar sitata kawai, ɗan romo haka wanda zai ɗan buɗe cikinsa, shi ya san wannan ba shine abincin ba. Ko gara bakin farko ne ya sha wahala ya ɗan buɗe ciki, ko su restaurant ka je ba shi ake fara maka ba kafin ka kawo abinci mai yi shi sai a kawo ɗan faro-faro da ɗan wani biredi biredi haka. Wannan duk la'ada ne, ba ma cikin kuɗin odar da kai wannan duka. To wannan ya sunansa nuzulan, sunansa ɗan somin taɓa, ɗan garar baƙi. In kai baƙo ya zo, ɗan abin da ake bashi fara taɓa kafin a kawo kayan daɗi. To duk abin da Allah ya faɗa na 'yan aljannan nan sunansa somin taɓi, ashe ba shi ne jin daɗin ba.
An gane? Duk wani abin da zaka ci, ka sha, kai kalla, ka ji daɗi, to sunansa kawai so mun taɓi aka gaya maka daɗin na gaba. To in ka tambaye ni ne daɗin, sai in ce maka sai mun je na gaya ma. Ya to ni ma na sani ba ta aka aljanna akwai abin da bai taɓa rayuwa ɗan adam ba. To dan an gaya maka akwai giya, dan an gaya maka akwai mata, dan an gaya maka akwai fawakihu, to duk wannan sai ka ce shine jin daɗin aljanna? Ya ka an baka a baya wallahi. Ai jin daɗin yana can gaba. Allah a nan ma ce a zalika khairu, yanzu wannan abin da aka ambata shi ya fi alheri, wanda yake nuzulan kan nuzulin, kamar ɗan tsoron taɓa ne kaɗai na yan aljanna, ba su ga komai ba. Ko shajaratu zaqum, itaciya wadda ita ce mafi ɗaci a itaciya. Kuduru, Malam Kuduru ya ce wannan irin itaciyar da ake faɗa ta cikin wuta akwai ta a wata ƙasa Tuhamata. Idan ka ci sai kai sati ko mai ka ci bakinka bai dadashe ba. Ta duniya fa kenan, amma wannan ta duniya kenan. Imam Kuduru ba haka ya faɗa a cikin littafinsa. To.
إنا جعلناها فتنة للظالمين.
Inna ja'alnaha, Allah ya ce ita haƙiƙa mun sanya ita me ita wutar kenan, ko ita bishiyar kenan, mun sanya ta fitnatan, fitnatan lizalimina, fitina ce, jarraba ce. Ita wannan bishiya da aka ce shajaratu zaqumi, jarraba Allah ya sanya ta, amma jarrabar gawa? Lizalimina, ga kafirai. Kai yanzu idan Allah ya ce maka ina da wuta, ina da bishiya wanda ita bishiyar a cikin wuta ta tsiro, sai ka ce Allahu akbar. Za ka hango ka ce to yaya za a yi wuta ita take cinye ice, kuma a ce shi ita wannan bishiyar a cikin wutar sauyanta ya fito ma? Kai wani mamaki za ka yi wannan da ikon Allah? Ai ba za ka yi wato. Amma fitnatan, amma lizalimina, waɗanda suke azzalimai kafirai, kamar irin su Ibnu Zaba'ara, irin su Abu Jahal, ai da suka ji Annabi ya faɗi wannan cewa akwai wata bishiya a wuta, shajaratu zaqumi, tana nan a wuta take bullowa, sai suka kyalle da dariya, suka ce zaqumu, abu abin da muka sani zaqumu shine mai da dabino. Sai kira wata mai waƙa da kuma wata koyan gasa cike zaqumina bima yukarufuna bihi Muhammadu, ke dan haɗa mana cikui da dabino kawai mu ciki, ai mana waƙa da abin da Annabi Muhammadu yake mana to cewa za mu haɗu da shi, mu bari mu cinye shi tun ana da mu abin da muka sani zaƙumu cikui da dabino. To kaji ai ba da malam, ai waɗannan in an gansu a wuta malam, ai sai inda dama sai an tuba musu yawa. To banda abin su mamaki suke yi saboda wanda ya yi wuta ya fito da bishiya daga wuta. Abubuwan da Allah yake yi irin waɗannan duk ai suna da yawa, ba su kaɗai ba ne. Yanzu kifi, yanzu kai shiga ruwa ba komai na fitar da numfashin baka mutu ba, amma shi kuma ruwa da yake kifi da yake a ruwa ka haife shi ba, ba zaman sa lafiya da yake ba, yana can karkashi, ina ruwansa da wani sai ya zo ya karɓo wani abu. Saboda kowa a irinsa zai iya yiwa in ya ga dama Allah. Baka wani mutum ya taɓa ya tambaya wani malami a can baya cewa an ce shaidan da wuta aka yi shi. Malami ya ce eh. Ya ce to yanzu ya za a yi a azabta shi kuma da wuta, a ce kuma za a ƙone shi, kuma shi wuta ne, shi kansa wuta ne, wuta za ta ci wuta? Sai ce to haka ne. Sai kamar dan wani abu yake yana lalube, ashe wani hoge yake ƙoƙarin ɗaukowa. Ya ɗauko sai ya yi haka, ya ce ah mala ya ce a'a do Allah ka tsaya mana, ai wuta ba ta cin wuta, ƙasa ma ba ta cin ƙasa, kai ba da ƙasa aka halicce ka ba, da haka gani. Eh, ai ƙasa hoge ce, in aka kwala ma ita fa ka ji ta, to ƙasa ma ta ji ƙasa, ashe wuta ta ji wuta. Saboda shi ne naka rashin basira ne. Kuma aƙalla ko ba a samu misali irin wannan da za a buga ba, in dai Allah ya ce zai aiki, to ai ba wata magana cewa wani dalili illa wato sababi na abu zai iya yi ba ko ba zai iya yi ba, Allah bai yi shi ba, shikenan, shi yasa kawai bai yi ba.
Shine saboda kakka taɓa neman sababi da kwakwalwarka. Duk inda ka gama hange a zahiri yanzu ka tsaya daga nan, ba komai a filin nan da Allah, ina idan ka zai iya ƙare ganin sa? Ai za ka hango dai da nisa, amma tilas akwai inda zai tsaya, ya gama tsayawa kenan. To amma akwai kallo a gaba, kai ka sani akwai kallo a gaba, gaban inda idan ka ya tsaya akwai kallo. To me yasa baka kallo nan ba? Saboda iya nan kallon ka ya tsaya. To kai dan adam, kwakwalwarka an yi inda za ta tsaya. Duk tunaninka akwai abin da ba za ka iya sallake shi ba, saboda iya hudud ɗin su kenan. An yanka maka haddi kenan, haddin fasilin ne, ba za ka iya wuce shi ba duk yadda za ka yi. To kar ka ce Allah yana magana ka ringa amfani kuma da tunaninka kai sha sha sha. Sha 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 ne mana. Ana magana da wanda ya yi ƙwaƙwalwa, ya shirya, ya yi halittar, kana magana kai kuma ka yi tunani ya za a yi kaza. To.
إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم.
Sai Allah ya ci gaba da bayani, ya ce innaha shajaratun, ita wannan bishiya da muke faɗa cewa bishiyar cikin wutar jahannama, ta kharuju, fitowa take, fi asalil jahimi, ba ɗori da finu take ba, fi asali uruha, fi asalil jahimi. Yanda bishiya take sa sauyoyinta su bibbi ƙasa su shiga su kamu, haka wannan sauyoyin bishiyar wutar jahannama take, suna can cikin jahannama, haka take. To.
طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Ɗal'uha, bari mu gaya muku, in ji Allah, hudar furen ita wannan bishiyar. Duk bishiyar ta da fure, shine ganyen da yake fara fitowa ko kuma ɗan da yake fara fitowa tare da wannan ɗan ganyen. To wannan ita ganyenta ko ɗanta, ita wannan bishiyar, ka annahu ru'usu shayatin, kai ka ce shi kan iblis ne. Huda na 'ya'yan wannan bishiyar kai ka ce kan shaiɗan ne, kan iblis shaiɗan. To ka gane yadda huda take? Ai shine malaman balaga waɗanda suke na gefe-gefe haka, ba na can ciki ba, suke cewa to ai a nan kamar Alkur'ani ya zo da wani abin da ya saba wa abin da aka saba a misali a balaga. Domin idan na ce maka ka taɓa zuwa, ka taɓa ganin wane wanda baka san shi ba, sai ka ce a'a. Sai ce to ai kamar su ɗaya da wane, sai in maka kwatance da wanda ka sani, sai ka gano wancan yadda yake. So ana kwatance ne da abin da aka sani akan abin da ba a sani ba. To a nan da abin da aka kwatanta din ba a san shi ba, wanda aka kwatanta shi ba a san shi ba, ita wutar ‘ya'yan itatuwa ba a san su ba. To su ake a kwatanta maka ka gane su, sai aka kwatanta maka da kan shaidan. Kai ka taɓa ganin kan shaidan? To amma Allah ne mai misali. Idan wani ne yayi wannan sai a ce yayi bauboci, amma Allah ne mai misali. Dole ka tsaya ka gano me ake nufi a nan. Shi misalin har yanzu malaman balagar suna nan kan babu su, lallai an yi misali da abin da akan abin da ba a sani ba da abin da aka sani din. Amma me aka sani din? Kan shedan din aka sani. An san kan shedan mana. Yanzu aljani, mu tunda ba shedan ake, sai a ce aljani. Idan an ce maka ga wani aljani nan haka, ya kake kallo kansa a rayawarka? Ƙaho ƙaho haka. Da za a ce za a ga shi ɗin ƙaho ƙaho da wani ido zuzu da wani abu ban tsoro ne, ba haka kake rayawa ba? To haka take ‘ya'yan itatuwan nata. Wani abin da kake rayawar, to hudarta kamar kan shaidan yadda kake raya shi. Ba mai rayo kan shaidan wani abu mai kyau haka, aljani ka hango shi wani abu mai kyau sillin sillin, babu wani. To an wato al'ada ta gudana, duk wani abin da yake mai kyau ne, ko da abin da ba a taɓa gani ba ne, sai a kiyasta masa kyau. Yanzu mala'ika da ji kai ka san mala'ika a ce abin da mala'ika kyakkyawa ne haka, ba za ka duba mala'ika wani mummuna ba. In ka ga ya zo da muni, munin ka ne kai.
Ya zo ma ya baka wahala da shi munan naka abin da kai ba daidai ba, amma mala'ika kyakkyawa ne. To ai sanin wannan ne ya sa lokacin da mutane matan gidan Bilkisu, ai annabi Yusufa, sai suka ce da suka ga annabi Yusufa kyansa ya isa, sai suka ce ma haza bashara, wannan ba mutum ba ne. Suka ce in haza illa malaku, kai wannan ai mala'ika, kamar mala'ika, a mala'ikan ma mai kyau, mai karimi. Sun taba ganin mala'ikan ne? To me yasa suka ce kyansa yayi na mala'ika? Exactly irin wannan ne. Su ma shi ma mala'ika saboda ana raya kyansa, shi yasa ake raya kyansa ya fi na ɗan adam. Sai suka ce annabi Yusuf kyansa ya fi ƙarfin na ɗan adam, sai dai mala'ika. To kaga a rayawa ne wannan. To sai aka yi amfani da misali akan rayawa. To nan ma tun da ana raya kan shaidan mugun mummuna ne, to ɗal'uha ka annahu ru'usu shayaɗin, hudarta kamar kan shaidanu ne wajen muni. To ai ma kafin Qur'ani ya zo, Larabawa sun kasance suna buga misali da wannan. Imrul Qaisi, kuma tabaitan na nasa da yake cewa ay qatulni wal mashrafi mudaji'i wa masanunatin zurqin ka an yabi a gawali. Mutum ya isa ya zo ya ce zai kashe ni, wal mashrafi mudaji'i, bayan takobi zalma keke da shi yake kwanciya, wa masanunatin zurqun, da wani mashi zurqun mai tsananin tsini da kaifi, ka an yabi a gawali, kamar haƙorin fatalwa. To wa taɓa ganin wata fatalwa? Ai duk ba wani abin da fatalwa, bari a wani haƙorin fatalwa, duk jinnu ɗin ne, duk khayal ne kawai. To kaga shi ma ya misalta da, ya yi misali da abin da yake kamar haƙorin fatalwa wanda ba a san fatalwa ba. To haka yake. To ana ɓalƙuha, lalle huda ta ƴaƴan wannan bishiya, Allah ya ce ka annahu ru'usu shayatin, wajen mummuni kai ka ce kan shaiɗan ne kamar yadda kake raya kan shaiɗan. To haka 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 take, ƙato mai ƙaho mai kaza, kuma haka ɗan wuta za su ci shi. Allah kiyashe mu.
فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Fa innahum, su ‘yan wuta, tare da wannan munin wannan ita ‘ya'yan itatuwan, la'akiluna, wallahi dan lamin na rantsuwa ne, Allah ce wallahi sai sun ci shi, kuma ci ba da marmari ba. Famali'una min halbudun, wallahi sai sun cika cikinsu da shi, ba cin marmari za su yi ba. Allahu akbar. Duba mu ƙarana can, an ce wa 'yan aljanna fawake, ɗan kayan taɓawa za a fara kawo muku na marmari. Nan kuma su waɗannan an ce musu la'akilu min haza, sai sun ci shajaratu zaqum, ita kuma ita ce za a ce ga wannan kuci, kuma wancan kuma aka ce ga wannan kuci. Yaya haɗin yake? Ba za a haɗa ba. Wannan kayan marmarin aljanna za a kawo kala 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 kala, su ɗau wannan su ci, su ɗau wannan su ci. Shi kuma wannan itaciyar zaƙumu ce za a ce musu to ita za ku fara taɓi da ita, ita kuma ga irin murinta da aka misalta. Abdullahi dan Abbas yake cewa ittaqullaha haqqa tuqati, ku ji tsoron Allah mutukar jin tsoronsa. Yace wallahi da shajartul zaqum da ake faɗa, ruwan itaciyar da zai ɗigo cikin kogin duniya, duk kogin da yake duniya sai ya gurɓata shi, rayuwar ku sai ta lalace. Shi ne abincin amma 'yan wutar jahannama, Allah kiyashe.
ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم.
Summa inna lahum, sannan waɗannan mutane, inna lahum la shauban min hamim, waɗannan mutanen suna da shau, shine cuɗanyi alaiha. Idan sun ci duk abin da aka ci, ko me shi ko mara daɗin ne, ana neman abin sha a kansa. To me za a ɗora musu na sha, me za a ba su? Su ce la shauban, cuɗanyawa za a yi da wannan ita bishiyar da kuma ruwa na hamimu. Alaiha, sai su ɗora mata ruwa, ruwan zafi tafasashe wanda za su ji gara ma su ci bishiyar ba ruwa. In an tashi, wacce bishiyar ce abinci, wannan kuma abin sha, shi za su sha, za a haɗa musu gaba ɗaya su sha. To.
ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم.
Allahu akbar. Summa inna marji'ahum, Sannan makomarsu kuma duk su gama wannan, makomarsu ta dindindin ita ce wutar jahima. To shine malamai suke cewa tunda an ce a nan din an ce ita innaha shajaratun takharuju fi aslil jahim, daga tsantsarin wutar jahimu take fitowa. To yanzu kuma an ce marji'ahu la ilal jahim, kawai ba su cikin wutar suke ba kenan, sun fita ne. Aka ce ko dai an fita da su sun je sun ciyo wannan ita bishiyar ta kai 'ya'yanta daidai wani wuri, cin ciyo ta daga wutar suka tafi suka ciyo ta. Marji'ahu aka sake dawo da su, makomarsu kuma cikin wutar jahimun za su dawo. Wannan kenan. Ko a'a, ba haka ba, marji'ahu da ilal jahim, su wannan abin da suka yi sun ci wutar, sun ci 'ya'yan bishiyar, su suna cikinta. To idan sun ci ta kamar an gawa musu azaba kenan, sai kuma a fita wani wuri ya ce a nan ne dai marji'in su, ba su da wani marji'i ba nan ba, ba inda za su ba nan ba. To.
إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون.
To Allah da yawa da yawa cikin Alkur'ani za ka samu in an faɗi abu wanda Allah ya aikata shi, musamman ga waɗanda ba su zo da daidai ba, ko halakawa ko wani abu, sai Allah ya kawo abin da ya sa ya haka, dalilin da ya sa aka yi haka. Ba kawai haka kawai an kama su sun je wutar jahannama aka kai su jahannama ba, aka fara ba su waɗannan abinciccikan mara daɗi ba. A'a. Sai ya ce innahu, waɗannan abin da ya jawo aka yi haka, ba wai dan ba mu gaya musu gaskiya ba ne ba, ba wai dan dalilin mu bai riske su ba. Ba ma yin azaba sai mun bayyana gaskiya ba a karba ba. Abin da ya faru gare su, alfau abahum dhalin, sun samu iyayensu batattu ne, iyayensu azal batattu ne. Fahum ala atharihim yuhra'una, sai ya zama an fi bina'in sa wannan akan majahuli akan bina'i lil ma'alumi. Sai ya zama sun ci gaba da bin iyayensu akan me? Akan wannan bata din. Abin da ya jawo musu kenan anan, wato sun samu iyayensu batattu, da suka zo aka haife su suka taso, sai suka ce to ai ba su da abin yi sai abin da suka samu iyayensu suna kai. Sai suka ci gaba da yuhra'una hara'a, ai ittaba'ahu bi sur'atin shadidatin. Akwai bambanci tsakanin asra'a da hara'a. Yuhri'una suna gaggawa kamar ana ingiza su, shine hara'a. Shi kuma asra'a mutum yana gaggawa da kashin kansa, shi da ikhtiyari. To su sai ya zama cewa a bata yadda kasan tun kuɗa su ake irin saurin saurin bin iyayensu kan bata suke yi. To kaga anan akan tsaya wasu su ce to ashe kenan duk abin da ka samu iyayenka a kai shi kenan ba za ka yi gaggawar ba za ka tafi a kansa ba. A'a, ba haka ba ne. Mushkilar ba a kan ka bi iyayenka ba ne, mushkilar me iyayen naka suke yi. A nan matsalar take, ba akan ka tashi ka bi su ba ne, a'a, akan ka bi su me suke yi. Mu ɗin nan gaba ɗaya falillahi alhamdu mun taso mun ga iyayenmu kan musulunci, sai ya zama aibi saboda mun bi su akan. Amma to da mun same su, Allah ya kiyaye, kafirai fa, to wannan ne in mun bi su aibi ne. Saboda kaga ba wai bin iyayen ne aibi ba, me suke yi ka bi su akai. Hazihi al mushkila. Saboda haka abinda duk ka samu ko iyaye ko magabata ko wani abu suna yi, kuma ka kawo lokacin da zaka ga meye ya kyau, ka ga meye mai kyau ne ka ci gaba da yi, mara kyau ne ka kauce masa, shikenan. Ba aibi bane ba ka samu abu mai kyau ka ci gaba da bi. Dama haka wannan ma Allah ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imani. Nan bin iyayen ma ake yabo, Allah yake yabo shi kuma anan. Waɗanda suka taso suka samu iyayensu kan imani, suka bi waɗannan iyayen su kan imani, alhaqna bihim zurriyatihim, haka yace. To zaka wannan shine. To waɗannan su sun samu iyayen waɗanda suke ba daidai ba, a batattu. Kamar yanzu ayar da muka karanta a baya can, wanda da Annabi sallama ya ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Amma me hujjar su? Yaquluna ayna la tariki alihatina li sha'irin majnun. Ka gani?
Za mu gunkunan mu da muka bari iyayen mu suna bauta mana saboda wani kawai ya zo yana magana. To kaga wato iyayen nasu suka gada musu da wannan, kuma suka ci gaba da bi ba dubawa. Allah kiyashe mu. To su dai waɗannan abin da ya jawo suka shiga wuta, saboda sun samu iyayensu ba daidai ba, suka ci gaba da bin su ba daidai ɗin ba. To ko ka samu mahaifanka ba daidai ba, shi mahaifinka ba haihuwar ka yi ba, Allah kuma shi halittar mahaifin naka ma yayi, kuma ya kiran ka zuwa ga abin da shi yake so yayi. Ai kaga ka kafa hujja akan zaka yi mahaifanka akan bata ba daidai ba ne. Shi sa iyaye su ma su kula da kyau wasu abubuwan, saboda Allah ya ba su dama akan ƴaƴayensu, sukan wuce gona da iri akan ƴaƴayensu, su dinga ƙoƙarin umarnin ƴaƴayen nasu akan abin da ba alkhairi ba, wai kuma saboda Allah ya ce a bi su. To kai da ana gaya maka, ba ana nufin ka bijire wa iyaye ba ne. Iyayenka ko kafirai ne, Allah ya ce ka bi su akan da'a ta hidima da da'a ta abin da suke so wanda bai saba wa shari'a ba. A kun amma suka zo da abin da ya zama Allah ya hana, shirka ce, kafirci ne, sabo ne, fala tuɗihuma, kar ka bi su. Wannan shi ne. To kaga su iyayen ma sai su sauwaƙa wa kansu tuntuni ma su yi ƙoƙari ya zama ba za su yi umarni ga ɗan nasu ba sai abu mai kyau. Ɗaya da za ka samu da yawa iyaye, ɗa mai sanya alheri, sai uwa ko uba sai ya hana shi, kakkai. Wannan kamar ruwan dare, akwai nasa shi da yawa. Akwai wanda saboda tsabar tana kishi da uwar, ƙaninsa bai da lafiya, yana asibiti, yana da iko a yi masa abin da ake ganin shi zai samu kuɓuta da shi, amma uwar ta hana shi. Wannan shi wannan ƙarya ne na santa, ya ce ciran ɗan uwansa. To shi ne yake mun fatawa, shi ga shi malam, sai ce to kaga bari in baka mafita. Na farko dai abin da za ka yi shi a cikin mu dama za ka iya ganin haka mana a cikin al'umma yanzu, da wanda suke nagari tsantsa. Dama za ka samu al'umma duk inda ka same ta kashi uku ce. Akwai huɗu ne, huɗu ne. Na masha Allah, na tuba, huɗu ne. Eh, kashi huɗu ne. Akwai tantagariyar mutanen banza, ba sirki su. A cikin kasu aka ɗan shirka da ɗan kirki kirki wani, to su ba sirki. Akwai waɗannan a al'umma. To waɗannan su ma ba masu yawa ba ne. Akwai masu bin bayansu, mutanen banza ne, rashin kirkin shi ya fi rinjaye a kan kirkinsu, to su suka fi yawa. Sai akwai mutanen kirki kuma, tatattun mutanen kirki, su suka fi kowanne kaɗan. Akwai kuma masu kirki kirki, ka za mu 50-50 ko wani ko lokaci wannan rinjayen, su kuma a cikin musulmi su suka fi yawa. Wannan shi to Allah ya ce laqad dalla aktharuhum wa laqad dalla qablahum aktharul awwalin. Lalle aktharul awwalin, mafiya yawa yawan manya da mafiya yawan al'ummatai da suka wuce sun bata ya Rasulullahi. To me alaka wannan aya da abin da ake ciki? Alakar ita ce an jero ana bawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san waɗanda ake magana ɗazun nan duk mutanen annabi ne. Tun da kace laqad dalla aksaruhum, hum din suwaye? Qurayshawa. Aksaruhum qablahum, kai qablahum aksarul awwalina. To Qurayshawa ka ya Rasulullahi da suka kafirce maka, to al'umma baya can mafiya yawan al'umma annabawa su ma duk batattu ne, ba naka ne batattu kaɗai ba. Lallashi kenan ake. Aya tana lallashi kenan, ana lallashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ya daina damuwa da al'ummarsa ta ƙi zama ta kirki gaba ɗaya. A'a, al'ummatan annabawa baya ma gaba ɗaya dukkaninsu kasaransu batattu ne, akwai kaɗan shiryayyu. Kai ma na kan haka suke ya Rasulullahi. Ga su Abubakar, su Umar, su Aliyu na a gaban ka, ai shiryayyu ne. Ga sauran sahabbai nan waɗanda yanda ka ce haka za a yi, ai su shiryayyu ne. Ga wannan kuma duk da muka zo a baya, duk alhamdulillah sun ka miki ya Rasulullahi, muna bi kuma daidai gwargwado. To ba duka ba ne batattun kenan. To haka abin yake. To da haka kamar an ce yi haƙuri kamar yadda su ma annabawa suka yi haƙuri. To daga baya ma annabi sai yake wani hadisi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Tirmidhi, hadisin Huzaifa.
Yake cewa an nuna mun al'ummatai, ya ce fara'aitun nabiyya, sai na ga annabi ma'ahu ruhaib, annabi da tare da shi yan mutane ba su fi 10 ba, duk su ne jama'a, duk sauran batattu ne. Sai ce wa nabiyya wa ma'ahu rajulun aw rajulani, wani annabin da na gani mutum ɗaya ne ko biyu kawai suka biyo shi, su ne shiryayyun. Ice wa nabiyya wa laysa ma'ahu ahad, naga ga annabi aiko shi aka a cikin jama'arsa, amma ba kowa ma tare da shi. Ice iz rufi'a ilayya sawadun azimun, can daga ido haka sai aka nuna mu wata cincirin da mutane masu yawan gaske. Ice fazanantu annabi ummati, sai na ɗauka wannan al'umma ta ce. Sai aka ce ya rasulullahi, a'a, hada Musa wa qaumuhu, wannan annabi Musa kenan da jama'arsa, yana da jama'a da yawa. Ice can kuma sai kuma na take ɗiga ido aka ce unzur ila al-ufuqi, duba can sasannin ka gani. Yace sai na ga cincirin don jama'a da sun fi wannan. Kafin in yi magana sai a ce unzur ila al-ufuqil ukhra, duba wani shashi kuma bayan wannan can kaga waɗannan, to ga waɗansu nan ma ya duba gaba ɗaya, sai aka ce to waɗannan su ne al'ummar ka ya rasulullahi. Ganin farko ya lillinka mutanen annabi Musa, a gani na biyu kuma ya lillinka waɗannan su kuma, sai aka ce al'umma ka kenan ya rasulullahi. To kai kaga anan ana so annabi ma ya ƙara gode wa Allah kenan, an nuna masa wani waɗansu al'umman ga yanda suke, wasu ga yanda yake. Shi sa anan ma Allah yake lallashi annabi Muhammad, wala qad dalla qablahum aktharul awwalina, mafiya yawan waɗanda suka wuce a baya al'ummatai batattu ne, yawan su batattu ne, kaɗan ne shiryayyu kenan.
ولقد أرسلنا فيهم منذرين.
Walaƙad arsalna fihim munzirina. Kaji ko na ga maka duk inda Allah ya faɗi abu sai kaga ya faɗi dalilin da ya sa wannan abin ya faru. Me yasa ya zama waɗancan yawan su batattu ne? Haka kawai Allah ya ce ku bata, ba aiko musu manzo ba, shikenan kawai suka zama batattu. Allah ya ce a'a, walaqad arsalna fihim munzirina. Haƙiƙa sai da Allah ma yayi rantsuwa yace wa izzati wa jalali, na rantsi da girma na da buwayata, arsalna fihim munzirina, mun aiko musu ba su gargaɗi, kuma ba su iya gargaɗin bane, sun iya, kuma ba babu hujja cikin gargaɗin su bane, akwai. Me yasa ba karɓa ba? Ba ga dama ba. To ka kuma su ma waɗannan duk wanda bai ga dama ba akan ya karɓi hujja daga Allah, shi ma zai ga abin da a yanda aka ga dama da shi. To da haka kaga Allah yana faɗa cewa ba aiko manzo bane, an aiko manzo, karɓar shiryan ne basi ba. Fanzo kaifa kana aqibatul munzirin.
فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
To ai nan zaka san cewa lallashi ne Allah ake yake wa manzan Allah. Fanzur da wa ake, waye mukhatab, waye abokin maganar Allah anan? Fanzur ya rasulullahi, iduba, duba na ma'ana, duba na zurfin tunani, duba na hange irin abin da muka haska maka. Kaifa kana aqibatul munzarina, yaya waɗanda aka gargada da ba su ƙi ba, da suka ƙi ba su bi ba, yaya aƙiba su ta yi? Karanto tarihin yadda muke da su. Fa kullun akhadna bi zambi, kowanne mun danƙe shi gwargwadon zunubin da ya. Fa minhum man arsalna alaihi hasiba, akwai wanda muka jajjefe shi da tsakoyoyi, mutane annabi Nuhu kenan. Wa minhum man akhrajahu sayha, akwai waɗanda tsawa ta riƙe su, mutane annabi Salihu kenan. Wa minhum man gharaqna, wa minhum man khasafna bihi al-ard, akwai wanda muka kisfe da shi da dukiyarsa da komai, muka ce ƙasa ta tsage su shige, muka kisfe su, ƙaro kenan da mutanensa. Wa minhum man gharaqna, akwai wanda muka ce kogi ya haɗiye mana shi, muka haɗiye su, Fir'auna kenan. Waye ya sha a cikin su? Babu wanda ya sha. Da ka ya Rasulullahi, yi haƙuri, waɗannan mutanen naka ba barin su zame ba, in mun ba su a nan saboda kai, a lahira sai mun kama su, ba za mu ƙyale su ba. Saboda Allah ya ce ba zai yi wa al'umma annabi Muhammadu azaba irin yadda ya yi wa al'umma farko ba. Kaji al'umma da farko kowanne yake maganin sa ake a take a nan duniya, amma mu sun ƙi, sun yi abin da suka yi, sun yi felelansu, wanda dai Har shugaban duniya da lahira yana sallah, a zuwa ɗauki najasa a ɗora masa. Allah ya ƙyale. Wallahi kai ka san sun ci arziki wallahi. Ba abin da ba su ba, Allah ya ƙyale su. Amma ranar alkiyama za ka ga yadda za a yi da su. To kaji fa zo kai fa kana aqwatul.
إلا عباد الله المخلصين.
Illa ibadallahi al-mukhlasina. Wannan istisna'i shi ma da irin wancan ne, mun kadi ne. Sai dai bayan mu mukhlasai ko mukhlisai, fa innahum najuna. Su waɗannan duk bayan da muka zaɓa namu su zama namu, wannan ba za mu musu azaba ba, sun tsira. Ko bayan da suka zaɓe mu, mukhlisina kenan, bawan da ya zaɓi ya bi Allah, ya so Allah, ya tabbata tare da manzon Allah. A'a, ya ce illa sai dai shi wannan ya tsira, keɓe mun da shi, shi wannan ba zai ga duk abin da muka faɗa a bayan nan ba. Wani daga cikin malamai yake cewa qawaidul ikhlasi khamsun, ginshiƙai na ikhlasi da Allah yake cewa illa ibadallahi mukhlasina ɗin nan, wanda suke kubatattu. To abin da yake jawo ikhlasi, bawa ya zaman sa daram kan kujerar ikhlasi, guda biyar ne. Na ɗaya, at-ta'zimu, yi ƙoƙari koya wa kanka ganin girman Allah. Idan zuciyar ba ta da iya kallo, lalubo wata sifa ta Allah da tafi kowace girma a wajenka, to saka a zuciyarka ta zama abin kallonka a cikin duk lokacin da za ka yi wani aiki wanda zai zama ba da ikhlasi a cikinsa ba. Ka san abin da ake kira ikhlasi? Aikin da yake surarsa kamar ta dan Allah, amma ba dan Allah aka yi shi ba. Sallah, azumi, zakka, ko duk motsin mutum gaba ɗaya ikhlasi yana shiga ciki, kuma rashinsa yana shiga ciki. To me yake jawo? Abu na ɗaya wanda zai sa bawa ya zama wato ikhlasi ya zauna a cikin zuciyarsa shine kallon girman Allah. Domin duk lokacin da zaka yi aiki, abin da zai ja ka yi ba dan Allah ba, idan ka kalli girman Allah, wancan zai faɗi, dan wancan bai da girma irin na Allah. An ji ɗaya. Abu na biyu shine alhayawu, kunya. Koya wa kanka jin kunyar Allah. Kallo abin da Allah ya maka, ya maka ya wannan, ya baka wannan, ya baka wannan, ya wannan, ya wannan, ya wannan, kuma shi ne za ka yi abu ba dan shi ba. Kunya, kunya tana sa bawa ya ikhlasi. Ai ko ba ma a aikin Allah ba, ko a wannan yanzu in ka tashi za ka yi gori ga wanda shi lokacin da kai yaron kantinsa ne, baka da komai, ka zo kana bara, ya ɗauke kai mai da kai kantinsa, ka zo ka zama alhaji wani, duk abin da ka yi shi ne ya zama sanadi. Yanzu wannan idan kai masa wani abu, ka ji kunyar yi masa gori kai masa ba? In dai da kunya, to kunya na sa bawa ya zama bai yi abu dan wanda ya cancanta ya yi ba. To mutum ya ji kunya Allah irin yadda Allah yake masa. To ɗaya kenan. Abu biyu kenan. Abu na uku, arraja'u, ƙauna, wanda duk za ka yi abin dansa, kalli zai iya yin abin da Allah zai maka shi. An gane? Duk abin da za ka yi ba dan Allah ba, ai wani abu kake nema wajen inda za ka yi shi ko? To wannan abin da kake nema a inda kake neman sa, Allah ba zai yi linkin ba linkin wannan abu ba. To idan kana ƙaunar wannan a wurin Allah, bar yin wannan dan wani Allah, yi dan Allah, saboda abin da kake ƙauna a wurin Allah ya fi. Ka kawo wannan raja'i, abin da zan samu ko abin da zan samu in na yi wannan dan Allah, zan same shi in na yi wannan, kuma in ma na same shi dan wani lokaci ne, kuma ya yake? To duk ka auna wannan, sai ka tafi wajen Allah, ka ƙyale waninsa. Abu na huɗu, arraja'u, ai alkhawf, tsoro na sa dan adam ya ikhlasi. Saboda me? Saboda Allah ya hana kai abu dan waninsa. To sanda za ka yi dan wanin nasa, ji tsoron sa, dan kai ka san yana ganin ka. Dan wanin nasa zaka, to ka ji tsoron sa, ka bar yi saboda tsoron da kake masa, tunda ka san isasshe ne kuma ya iya yin yadda zai yi da kai kan wani abin same ka ma. Da ka yi ikhlasi. Ka ji huɗu kenan. Abu na ƙarshe diya waɗannan shine wanda yake sa al-ikhlas, ai abu dan ikhlas shine al-mahabbatu.
Yi abin dan kana son Allah ka yi shi. Duk wani abin da mace kake so, to ɗauko son Allah da son mace ka haɗa, ko son waye zai zube. To idan so ya shiga bawa na Allah a cikin aiki, zai ringa wannan aikin ne kamar yana ganin baya yi ma, bare a ce dan wani yin shi. Ai ba ma son Allah ba, ko mutum da mutum, in so ya kai so, kai shi wanda kake wani yana ganin kana wahala, shi kuma yana kana ganin shi kai baka komai ba. San ya sa kana ganin ma yana ganin ya takaita akan ayin da ya kamata yi. To wannan shi sa ce wannan ya fi kowane ƙarfafa soyayyarka da Allah, wallahi za ta zubar da duk wani rashin ikhlasi naka. An gane? To Allah ya ba mu shi. Illa ibadallahi al-mukhlasina. To kan tashi za mu sai mu tafi. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu qawaidul ikhlas, Allah ya sa mu kan waɗannan qawaid na ikhlas ɗin nan, Allah ya tabbatar da mu akan su. A cika mana da addu'a.